Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, barkanmu da wannan lokaci. Wato a haƙiƙanin gaskiya, jam'iyya wacce ta yi mulkin ƙasar nan tsawon shekara 12, wato cewa da jam'iyyar PNDS Tarayya, duk da cewa a haƙiƙanin gaskiya, saboda insafi da adalci shine sun yi ayyukan raya ƙasa a ɓangarori daban-daban a wannan ƙasa tamu ta Nijar, amma gaskiyar magana, a haƙiƙanin gaskiya, zaluncin da suka tabka ga al'ummar wannan ƙasa linkin malinkin, to ya linka, wala Allah zai iya kaiwa sau biyar ma na duk abin da ake ganin sun yi na gina ƙasa da raya ƙasa. To kuma alƙawali ne na Allah Subhanahu wata'ala cewa zalunci ba zai ɗaure ba. Duk azzalimi akwai inda za ya tuƙewa, Allah Subhanahu wata'ala ya yanke iyakar zaluncin da yake ma al'umma. Ko da ma nan Allah bai kama shi ba nan take, to Allah dai zai dakatar da zaluncin da yake yi wa al'ummar da yake zalunta. Waɗannan mutane shaida ne su kansu daga bakunan wasu jigajigansu cewa abin da suka yi a tsawon mulkinsu na zalunta al'umma, to su yi duk abin da suke iyawa kada mulki ya kubce musu, domin idan mulki ya kubce musu aka binciko da tono nau'ukan zaluncin da suka ma al'umma, to za su shiga ƙasƙanci. Wannan magana ta fito daga bakin wani jigo babba a wannan jam'iyya ta PNDS Tarayya. To ba mu dogaro da abin da ya faɗa cewa su shaida ne kan sun zalunci mutane. A'a, mai aiki kaɗai da abin da ya wakana a ƙasa na zaluntar mutane da suka yi, na ɗauko sojoji waɗanda babu amfanin jiya ba na gobe, babu amfanin safe babu na maraice, da yadda ake kashe maƙudan kuɗi a kansu ga banza ga wofi. Sannan ka dawo a ɓangaren hatta aiki, ka ɗauki ma'aikatar shugaban ƙasa, a ce ma'aikatar shugaban ƙasa wai tana da mashawarci ɗaya bayan ɗaya har 2,600. Mai mashawarci ne, kowane mashawarci ana mai albashin da ya kai jikka 700 da wani abu duk wata, na kuɗin al'umma, na kuɗin 'yan ƙasa, wanda aka amsa na haraji, wanda aka amsa na kasuwancinsu, na fatanta da sauran duk ababen da gwamnati ke bi tana amsa kuɗaɗe daga hannun al'umma. A daidai lokacin da duk aka tattara kuɗin ƙasa ake wannan badakala da su, ake arzuta wasu da su, ga abin da wurin da mutum 20 ya isa, amma sai a ɗauki mutum 50 misali. Wurin da mutum 100 ya isa, amma sai a ɗauki mutum 300. Don haka aka bar ƙasa cikin buƙatu daban-daban, ƙarancin malaman makaranta a wurare da yawa, ƙarancin likitoci a wurare da yawa, ƙarancin kayan aiki ga jami'an tsaro. Haka ƙasarmu take ci gaba da shiga mawuyacin hali sakamakon rasa muhimman ababuwan da sai an samar da su ne sannan al'umma za ta ji daɗin more ma rayuwa. Amma waɗannan kuɗaɗe an tattare su, an je ana baiwa wasu mutane waɗanda babu wata manufa da ake ba su wannan kuɗaɗen illa a arzuta su da kuɗin al'umma. To a yayin da wannan zaluncin ya yawaita, masu wannan zaluncin sun gamsu, sun yanke tsammanin cewa babu wata hanya da za a bi a amshe mulkin da da shi ne suke amfani suna zalunta al'ummai. To alƙawali ne na Allah Subhanahu wa ta'ala cewa inna Allah ta'ala la yumli lizzalimi. Allah Subhanahu wa ta'ala yana jinkirta ma azzalimi hatta idza akhazahu lam yuflitu, ta yanda duk da Allah ya tashi kama shi ba zai iya kubcewa ba. Waɗannan mutane saboda rashin tawakkalin galibinsu da Allah, waɗannan mutane saboda galibinsu ba Allah ne a zukatansu ba, domin aika-aikar da suke da akwai Allah a zukatansu da sun bari. Don haka har yanzu sun ƙi miƙa wuya, sun ƙi yarda cewa Ƙarshen zaluncin da suke ma al'umma ne ya ƙare, suna nan su shiga nan su leƙa nan, wai su da ƙarfi da yaji sai mulki ya dawo musu. Mulki da izinin Allah ba zai taɓa dawo mai irin waɗannan azzalumai ba da suka zalunci al'ummar ƙasa. Don haka Allah muke roƙo subhanahu wata'ala kada ya mai da irin waɗannan azzalumai na kowace jam'iyya na koma ina ne ya zan ya jagorance mu ya ci gaba da irin wannan aika-aika ta zalunci a kanmu. Duka wannan nau'ukan zalunce-zaluncen waɗannan mutane, to wannan duka zalunci ne na cikin gida. Ka cire zaluncinsu na barin waccan azzalumar ƙasa kaska liƙewa mai jini, ita ce Faransa, da yanda suna ji suna gani suka barta tana sace arzikin ƙasa, tana zuwa tana arzuta ƙasarta da wutar lantarki da nau'ukan ababuwa daban-daban, a daidai lokacin da mu a kullum muke kasancewa cikin mummunan duhu. Don haka 'yan ƙasa mu tashi tsaye da addu'a da mai da lamari ga Allah, domin waɗannan azzalumai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen mulkinsu suna nan sun fito da wasu dubaru har ila yau na ƙoƙarin su sake dawowa bisa mulkin ƙasar nan ta hanyar dubaru iri-iri, daga ciki har da fitowar wasunsu a yanzu wai suna goyon bayan tafiyar da ake a yanzu, sakamakon can duk sun bi hanyoyin da za su iya bi su ga cewa an shigo da yaƙi a ƙasar nan, an mai da mulki a hannunsu. To duk sun gani hanyoyin da duk suka yi tabi, duk maƙarƙashiyar da suka yi ta shiryawa, ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi addu'ar 'yan ƙasan nan ta yadda duk ya gurguntar da duk wata hanyar da ake ganin tana da ƙarfi ta shigo da yaƙi a ƙasar nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya daƙile ta, don haka bata yi nasara ba, bata ji cewa ta iya amsa ma buƙatunsu munana ba. To sai aka samu wasu ɗaiɗaikunsu yanzu suna ɓullowa wai suna so su dawo wai su goyi bayan tafiyar da ake a yanzu, ba don komi ba, domin su ƙara sajewa da al'umma a manta zalunci da aika-aikar da suka yi ma al'umma ƙasa a baya. Wala Allah a sake ɗaukar wasu muƙamai a sake basu, bayan da a can su ne suka dinga fitowa suna nuna wautar hankalin 'yan ƙasa da suka nuna goyon bayan tafiyar da ake a yanzu, suka riƙa nuna 'yan ƙasa ba su da wayo, ba su da hankali, ba su da tunani, wanda dama al'adansu ne yau da gobe na su nuna 'yan ƙasa babu wanda ya iya sai su, babu wanda yake da hangen nesa sai su, babu wanda ya iya tunanin abin da ya dace sai su. Yanzu da komai ya ƙare musu, ruwa ya ƙare wa ɗan kada, shine sun dawo suna zagaye-zagaye, suna kewaye-kewaye, so suke su dawo suna nuna goyon baya ga wannan tahiyya. To 'yan ƙasa su lura, duk da cewa mun sani sabbin jagororin su ma ba kidahumai ba ne, suna aiki da tsabar tunani da hangen nesa na ƙarshe. Don haka insha Allah muna fatan za su daƙile duk wani mummuna da yanzu ya sake riga yake son ya sake fitowa, a sake ba shi dama a sake zalunta al'umma. To su yi abin da za su daƙile shi. In ba wannan ba, to al'umma ƙasa su su san shi su gane shi. Don haka kar su yi sanadiyar hawan shi ga duk wani mukamin da a ƙarshe zai koma gidan jiya. Allah ya zama da wannan ƙasa tamu lafiya.